In ka cika wa'annan sharuɗa guda uku, to wallahi Allah zai yafe maka dukkan zunuban da ka aikata tun daga rayuwarka da ka balaga har kawowa yanzu da kake wannan magana, to Allah zai gafarta maka. In ka ganka da wani zunubi, sai dai kuma ka sake ɗaukar wani. Shi yasa in ka ga mutum yana saban Allah, to kar ka shiga tsakanin shi da ubangijin shi, ƙyale shi, yana yiwa ya tuba kuma Allah ya yafe mashi.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku Fi Sabilillah.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Isa Abdullahi a Darkake. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa man sama Ramadana imanan wa saban, sai ya ce me? Gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. Man harafi ce min hurufil umum. Man ɗin nan ta haɗa kowa, musulmi amma namiji ko mace, yaro ko babba, kowaye a cikin wannan wata na Ramadana ya yi azumin shi. Man sama Ramadana, ya yi azumin wata Ramadana kamar yadda shari'a ta ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar, ya yi azumin nan, ya tsare dokokin azumin, ya tsare ka'idojin azumin, ya tafiyar da azumin shi har ƙarshen wata kamar yadda shari'a musulunci ta aje. Ɗaya kenan. Kuma imanan, kuma da imani cewa babu mai halicci, babu ma wani mahalicci, babu wani abun da ake bauta mawa da gaskiya sai Allah. Kuma ya yi aikin shi bisa ikhlasi, wa saban, kuma ya yi shi domin neman lada ba don riya ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wanda ya siffantu da irin wa'annan siffofi guda uku, ya azumci watan Ramadana, ya yi shi kamar yadda shari'a ta ce, ya yi imani da Allah cikakken imani, ya zo ya yi shi don neman lada, ya cika wa'annan sharuɗa guda uku, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce shi wannan mai azumin da ya zo da wa'annan siffofi guda uku game da azumin shi, sai ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Duk zunuban da ya aikata kaf a rayuwar shi da kuma waɗanda zai aikata nan da ƙarshen watan, duka Allah ya gafarta mashi. To amma fa zunuban ba duka ba ne ake gafarta ta ma mutum. Zunuban da mutum ya aikata tsakanin shi da ubangijin shi, sai aka ce fa in kanatil ma'asiyatu bainallahi wa bainal abdi la tata'allaqu bi haqqi adamin falaha salasatu shuruɗin. Laifin da kai kake so ka tuba Allah ya yafe maka, wanda yake la tata'allaqu bi haqqi adamin, bai rataye da haƙƙin wani mutum ba, wannan tsakaninka da Allah ne. To kafin Allah ya yafe maka sai ka cika sharuɗa uku. Wallahi in baka cika wa'annan sharuɗan guda uku ba, Allah ba zai yafe maka ba. Sharaɗi na ɗaya, ka yi nadama. Kai, Allah ya ce kar in yi abu kaza kuma gashi na yi. Allah ya ce kar in sha giya, Allah ya ce kar in caca, Allah kar ya ce kar in yi zina, Allah ya ce kar in kisan kai, Allah ya ce kar in yi luwaɗi, Allah ya ce kar in yi kaza, to gashi kuma na aikata. Da na sani da ban yi ba, da na sani da ban yi ba. Kaga ka zo da sharaɗi, kaga nadama ta zo. Sai sharaɗi na biyu, sai ka ɗaura niyya a zuciyarka, Allah ya uda ila zambi, wannan zunubin ba za ka sake komawa ba har abada. Ka ƙudurce, kaga ka zo da sharaɗi na biyu kenan. Sai sharaɗi na uku, ko da kana cikin yin aikin ne, kana cikin yin aikin, nadama nan ta zo maka, tuban nan ta zo maka, to kar ka ce sai na gama wannan, daga nan take ka bari, ka yanke. To wa'annan sharuɗa guda uku tsakaninka da Ubangiji kenan. In kana son Allah ya gafarta maka, to ka zo da wa'annan sharuɗa guda uku. Na ɗaya, annadamu alama fata, mai Ahlari ya zo da shi. Wanni yato Allah ya uda ila zambi, bi kenan. Sannan al'inqida'u an zambi, ka ciru daga barin nan take ka bar wannan zunubin. To in ka cika wa'annan sharuɗa guda uku, to wallahi Allah zai yafe maka dukkan zunuban da ka aikata tun daga rayuwarka da ka balaga har kawowa yanzu da kake wannan magana, to Allah zai gafarta maka. In ka ganka da wani zunubi, sai dai kuma ka sake ɗaukar wani.
Wannan sharaɗi kenan tsakanin bawa da ubangijin shi. Shi yasa in ka ga mutum yana saɓan Allah, to kar ka shiga tsakanin shi da ubangijin shi, ƙyale shi, yana yiwa ya tuba kuma Allah ya fi mashi. Kar ka je kana watsa shi, kana ɓata shi. Ɗaya kenan. To sai ya ci gaba da cewa fa in kanatil ma'asiyatu ta ta'allaqu bi haqqi adamiyin falaha sala arba'atu shuruɗin. To kuma in laifin nan ya rataye da haƙƙin wani mutum ne ɗan adam, ka zage shi, ka yi zamba cikin aminci, ka cuce shi, ka ɓata shi, laifin dai personal tsakaninka da wani mutum ne, kuma Allah ya hana ka kai, kuma kai, to makinhu ilaihi. In kuɗi ne ka zare mashi ko da sunan sata, je ka mayar mashi, ka ce wani ga kuɗinka, lokaci kaza lokaci kaza ɗin nan kuɗinka suna hannuna. In ɓata shi kai, ka ce mutumin banza ne, ka zazzage shi, ka ci mutuncin shi, ka ɓata shi, to ka je ka samu waɗannan da ka ɓata shi, ka ce da Allah abubuwan da na gaya muku game da wani ba haka ba ne, sannan kuma ka zo shi ka ba shi haƙuri. Laifin da ka yi mashi wanda yake in ka faɗa mashi zai ƙara tada wani tashin hankali, to kuma sai ka kama bakinka gum, sai ka nemi shi gabara, sai ka ce don Allah wani na saba maka, ka yi haƙuri don Allah, don son Annabi Muhammad, ka yafe mani a matsayina na musulmi ɗan uwanka, na saba maka, ka yafe mani. To daga nan ne za ka kuɓuta. Amma kaga sallarka, azuminka, zakanka, hajjinka, tarewarka a cikin masallaci, kada ta roƙon Allah ya gafarta maka, ka zalunci wasu, to wallahi Allah ba zai taɓa yafe maka ba. To wanda ya yi haka, to falalar watan Ramadana ɗin nan Allah zai gafarta mashi dukkan zunubai shi. Akwai falalar da ta wuce wannan a ce dukkan zunubai an yafe maka, ga lada kuma an jibga maka? Babu.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.